وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari a kuma wannan masallaci mai albarka. Muna addu'a ta musamman ga malamanmu kuma dattijai 'yan kwamitin wannan masallaci waɗanda suke kula da kai kawo na abin da ke faruwa cikin wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa mai albarka. Abu na gaba, ina miƙa godiya ta musamman ga malamai waɗanda suka gabatar da lakcoci. Malaman nan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. A gurguje, tun da minti 5 ce da ni, ina jin ma ba zan kai ba wataƙila, tun da dai lokaci ya riga ya tafi. Malamanmu sun yi maganganu kan abubuwa guda uku, waɗanda waɗannan abubuwan guda uku kusan su ne manya-manyan abubuwa waɗanda a yanzu kusan suke damun al'umma. Abu na farko, sun yi magana kan shaye-shaye. Abu na biyu, malamai sun yi magana kan abin da ya shafi zinace-zinace. Abu na uku, sun yi magana kan abin da ya shafi saɓawa iyaye. To da farko, kai tsaye bara zan tafi kan abin da ya shafi shi shaye-shaye a taƙaice cikin minti 1. Wanda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce: "Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan." Allah ya ce: "Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala wa anis sala." Sai Allah ya ce: "Fa hal antum muntahun?" Allah ya ce ba za ku daina shan giya ba, ba za ku daina caca ba. Amma mu ajiye magana caca, tunda magana muke akan shan giya. Me giya? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin hadisi ingantacce ya faɗa mana, ya ce: "Kullu muskirin khamrun." Dukkanin abin da ke sami maye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce giya ne. Amma wannan kullu din, ni na ga a ƙasar Hausa an mai da ita kullu juz'iyya. Idan na ce an mai da ita kullu juz'iyya, wannan kullu din fa kullu kulliya ce. In ma mun ɗauki ɓangaren waɗanda suka raba kullu kullu din, a misali, in mun kaddara cewa da gaske ne akwai juz'iyya din akwai kuma kulliya, to a ƙasar Hausa a ɓangaren abin da ya shafi shaye-shaye, wannan kullu din idan ka kalle ta, idan ka kalli wannan tsau, sai ka ga kamar an mai da ita juz'iyya. Abin da nake nufi shine, abin da aka ɗauka giya shine wannan giya ta cikin kwalba, haka ne ko? Giyar da aka gani a kwalba. Shi yasa sai ka ga ɗan maro ko wance ɗan ƙwaya wanda ke shan irin waɗannan ƙwayoyin waɗanda duk su malam sun gama yin bayani akan su, sai ka ga wai shi wai in ya ga ɗan giya zai dinga cewa wai ga ɗan giya can. Da Allah, wai ku taɓa gani ba? Wai ɗan ƙwaya fa, wai ɗan ƙwaya da yake nuna ɗan giya, wai yake cewa ga ɗan giya can. Kun gane ai? Wanda kuma in ka kalli abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake nufi shine dukkanin abin da ke sa maye, ko kambos ɗin ka za ka sansana ya bugar da kai, giya ka sha kambos. Akwai masu sansana jarida, jarida a jika ta ta kwana, su sun san suna haka. Idan suka jika jarida in ta kwana aka sansana ta, ko wanda yake buguwa. Akwai wanda kuma in kaga ya sai fura kullum sai ta kwana, in dai ka san dan shaye-shaye ne, to shi da kayan shaye-shayensa fura. Eh, wai idan ya sai fura, idan ya sai fura zai bata karin sai ta kwana. Safiya na yi, daga ya buɗe ta ba sai ya yi bismillah ba, haka kawai ke kai ta. To wannan abun da zai buga hancinsa ya sha a haka, to shi ya gama kawai, ya gama kaiwa geji. Wai saboda tsabar shi ɗan shaye-shaye, ɗan ƙwaya, shi da kansa ya bai da kansa wawa. Wai shi da kansa fa ya yadda sai ya sha sannan ya ji da kyau. Shi a gurin ɗan shaye-shaye gaba ɗayan mu duk ba ma ji da kyau, a ba da kyau muke ji ba sai in ya sha. To in mun kalla shi ne a matsalar da aka samu, abin da yasa ba a ɗaukan ƙwayoyi da sauran irin waɗannan kayan shaye-shayen da sauran su Benylin, Fakalin, duka waɗannan kana jin su ma wai Benylin fa, Fakalin, haka ne. Akwai waɗansu ma lin lin, Totalin, a kai da kajin su ka san ba ma sai ka sha ba. Sunan su kadai in ka jera kamar guda 12, wallahi sai bugar da kai. To Fakalin fa, Totalin, Benylin, a kana fara so 12 ka bugu. An gane ko? To saboda haka sai aka ɗauka waɗannan duka ba giya ba ne ba. Waɗannan wai duka su in mutum ya sha kurin wai mutum wai ji yake da kyau, har ma sai ka ga cewa.
Ita ma kanta wiwi yanzu ta kai matakin da ba a ɗaukanta a matsayin wai kayan shaye-shaye, wai basira ma take ƙarawa, wai wiwi wai tana ƙara basira. To duka waɗanda in ka tattara su gaba ɗaya, wallahi da wanda ya sha ya kwana na shan giya da wanda ya sha wannan ƙwayar, wallahi duk ɗaya. Wannan ƙwayar fa har ta kai waɗannan ƴan ƙwayar da azumi za a ɗauki azumi, da asuba za su sha ta gaba ɗaya wuni. Akwai wacce suke sha guda ɗaya, akwai wani abu da ake sha, wani farin malam, wani fari, in suka ɓalla ko ba ko wanda mai tablet, idan suka sha guda ba zai musu aikin da suke so ba, amma aka ɓalla shi gida biyu. Ka duba ka ga saboda tsabar bala'i, shi in ka sha ɗaya baya aiki sosai ba. Kaga ya kamata yanzu ka sha ɗaya ne baya aiki, to amma wani a ɓalla shi gida biyu, rabi, wallahi shi ne ka sha rabi gwara ka sha ɗaya, da kuma ka sha ɗaya a raba gida huɗu gwara ka sha rabi. Haka ne ka akwai matsala. To idan suka tashi sai su ɗauko guda ɗaya sai a raba shi gida huɗu. Idan aka raba shi gida huɗu, to wannan kaga 1 over 4 ko? To idan suka sha wannan, to wannan bai tabbatar maka ko tun da lokacin da suka yi sahur, wallahi har ai buɗe baki yana giya ɗaya. Kaga wannan ƙwayar, wannan giyar, kaga ta jawo cikin ayar da na kawo za ku gane ai za ta toshe ka daga bin Allah, sallah daga sauransu, har azumi ma ta, domin ka yi kishiro banza. Sai ka ga an zo tun daga kan sallar asuba a giyaye yana ƙwaya, sallar azhar wai ma ne sallah ne ba, gaba ɗaya cikin wannan mayen ne, wai shi ya sha ne, ya sha taunin ne saboda dole sai ya sha. Kaga tun daga nan gurin ta maka illa. Sannan a gurguje dangane da ƙwaya, don in rufe in yi gaba. Ƙwaya, likitoci suka ce akwai wani abu, wani 14 box a ƙwaƙwalwa, tana da akwatuna ƙwaya 14, nan bakwai, nan bakwai. Suka ce abin da ke faruwa shine duk wanda ke shan ƙwaya, ba giya suka yi magana ba, ƙwaya, suka ce wannan ƙwayar, su waɗannan akwatunan abin da ke aiki a jikinsu, ko in ce abin da ke control ɗinsu shine jijiyoyi. To wannan ƙwayar, tunda dama da jini take amfani, saboda haka tana tafiya ta dinga ne tana ƙoƙƙona waɗannan jijiyoyin. Da kaga mutum ya haukace, ƙwaya ta haukata shi, ka abin da ya faru a cikin waɗannan akwatunan, wacce take saita hankalinsa, jijiyarta ta ƙone, kai ka ƙona ta da kanka. Idan kaga mutum tsabar shan ƙwaya paralyze ta kama shi, to cikin waɗannan akwatunan akwai wacce ita take kula da wannan ɓangaren, ita kwakwalwar. To shan ƙwaya, ka sha ta yi over, ko ce ka sha ƙwaya ta je ta yi ne bitin na jini, ta je ta haifar da matsala, jijiyoyin sun yi spark. Saboda haka sai zama da cewa jijiyar ta ƙone ta ɓangaren hannunka na dama ko hannunka na hagu, sai ka sha ƙwaya ta sa paralyze. To kaga a lokacin da zaka sha abin da ko da a lahira ba komai zai cutar da kai. Kai bara ƙarshe dai da Allah, idan na ce a yanzu a unguwan nan a nemo mun mutum uku waɗanda giya ta haukata, na ba ku aiki. Giya ta kwalba, ba ƙwaya ba, haka ne? Amma idan na ce a nemo tirela guda, ko in ce a nemo a cikin Sharon waɗanda ƙwaya ce, a tirela a wannan kai Sharon guda waɗanda ƙwaya ce ta haukata su, ai ina jin sai an ce maka ka ƙaro mota sun ba za su iya, ba za ta ɗauke su ba, haka ne? To kaga in ka kalla zaka ga giya da ita da ƙwaya duka a gurin Allah gaba ɗaya alhakin su iri ɗaya ne. Amma ƙwaya yadda take lalata ɗan adam, ka tambayi likitoci, giya ba ta lalata ɗan adam haka. Kuma haukan ƙwaya har abada in dai ka haukace ƙwaya ce, wallahi baya warkewa. Duk wanda ƙwaya ta haukata, wallahi ya tafi kenan, sai dai ya dan samu lafiya, amma ya tafi kenan. Ka tambayi likitoci duka za su gaya maka wannan. To saboda haka kaga wannan kenan ɓangaren ƙwaya. A ƙarshe dangane da ƙwayar, a yi haƙuri, na ga malam ya tsaya. An kai lokacin da kamar yadda aka faɗa, maza ƙwaya, mata ƙwaya, manya ƙwaya, masu mulki ƙwaya. Abin da zan rufe da shi, da zan ja hankali da kan shugabanni. To amma a'a, ya haƙuri, amma ina son na kawo muku wannan saƙon ne saboda masu shan ƙwaya da waɗanda ba sa sha, mu haɗu wa kanmu faɗa, domin 100% in kana son gwamnati ta yi maka maganin shaye-shaye ko shan ƙwaya, ba zai yiwu ba yanzu da gaggawa. Ka san abin da ya na faɗa maka? Akwai ɗaya daga cikin sanatoci a wannan ƙasar, a yan wayan shekarun kanka ce da ya fito ya ce shi yana ganin harkar shaye-shayen nan ta shiga har cikin sanatoci da 'yan majalisu, shi abin da ya kamata a yi, don saboda in ba su ba da haɗin kai da harkar wasu sanatoci da 'yan majalisu, kun ga abin ba zai tafi daidai ba. Ya ce to yana ganin a zo majalisa, a zo senate, a ɗauko Ƙur'ani, a zo duk sanatan da musulmi ne zo ya rantse da Ƙur'ani baya shan ƙwaya kuma baya fataucin miyagun ƙwayoyi, sannan ya fita. Idan Kirista ne, a zo da Bible, ya rantse da Bible bai shan ƙwaya kuma baya fataucinta, sannan ya fita. Wanda da ya faɗa haka ya ce a yi wannan a senate, a fara gyara tun daga nan gurin, ana so a gyara harkar ƙwaya. Wajen suka ce yana son waye ya yi tone tone, yana son ya tono asiri, wai wannan maganar bata ma taso ba. Suka tada rigima, suka ce wannan bata ma taso ba za a yi ba.
Kuma tun daga na akwai matsala. Da fito ya ƙara bayani da biyu, ce ya rantse da Allah, idan da an yi wannan, ya ce wallahi tallahi da sanatocin nan waɗanda za su rage gaba ɗaya ba za su wuce cikin hannu ba, ko ne yana sha ko yana ne ko yana fatauci. To kuma kenan mu ya kamata mu yi ne bi wa kanmu faɗa ko dan lafiyar mu. Magana akan bin iyaye a taƙaice, wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: "Ayyul a'malu ahabbu ala Allah azza wa jal?" Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "As-salatu ala waqtiha." Sai ya ce masa: "Birrul walidaini." Ya ce wani aiki Allah ya fi so? A gane aikin da Allah ya fi so gaba ɗaya. Kaga wanda tana fassara irin su wa abdullah wala tushriku bihi shay'an. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "Sallah, sallah kan lokaci na farko kenan, sannan sai bin iyaye." Malamai suka ce, duk malaman tarihi suka ce, ɗaya daga cikin dalilan da yasa Allah ya ara wa Fir'auna lokaci, suka ce yana bin babarsa. To wai kai in ba kai ka cika da kiki cikin daƙiƙai ba, Fir'auna ya yi ka bin iyaye? Fir'auna ba a misali da ba da ku kalli wannan lissafin. Fir'auna ba wanda a tarihin halitta babu ta kadarin irinsa, har shaidan ma riƙe wa Fir'auna fa da yake dan shaidan da kansa bai taɓa cewa shi Allah ne ba ba. Duk inda shaidan ya tashi magana zai, duk inda shaidan ya tashi zai ce: "Ubangiji na, jinkirta mini, rabbi anzurni ila yawmi ba'th." Kaga shaidan da kansa, amma bai taɓa cewa shi Allah ne. Amma a ce shaidan ya bi iyaye, kaga wannan an samu matsala. To inda aka ce ka fara iyaye, kai baka wani iyaye, kaga ka tabi. An gane ko? Malam, bari in faɗi na ƙarshe. Na ƙarshe ne ma ne dan ne malam ya ce a ga da haka lokaci ya riga yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya bi mana. Ai ba da sako. Malam, sanatocin da da shan ƙwaya, ai sako ya je.